Amma abin da yake bani mamaki, Murtala Asada, babban malami Murtala Asada, wannan malamin na Sokoto, kullum yana fitowa ya bidiyo ya faɗi irin gudunmuwa da shi ƙaramin ministan tsaro Dr. Bello Matawalle, wanda yake ƙalubalanta akan cewar yana ba wa wayannan bandit ɗin gudunmuwa. Shin kullum wannan mutumin fa kumanta mutum ne ma abocin ilimi, ba jahili ba ne. Ya kamata a maganar da yake yayi jiya, yayi yau, ya shekaran jiya, tun lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake magana akan cewar lalle lalle a binciki Dr. Bello Matawalle, yana tare da bandit kuma yana ba wayannan bandit ɗin gudunmuwa. To amma abin mamaki, ko so ɗaya kuma gashi kullum cewa yake idan ƙarya yake yi a kai shi kotu, tare da cewar har yanzu ba mu taɓa jin an kirawo Bello, an kira Murtala Asada an kai shi kotu ba, ko an kalubalance shi akan abin da yake faɗa akan cewar Dr. Bello Matawalle, ƙaramin minista, yana da hannu akan harkokin ta'addanci. Har ya lissafa wasu mutane wanda ya ce ya ba gida, ya lissafa wasu mutane wanda ya ce ya ba mota, ya lissafa wasu mutane wanda ya ce ya ba wa kuɗi. Kuma kullum faɗa yake idan ƙarya nake a kai ni kotu, ƙaramin ministan tsaro yana da hannu kuma yana taimakon bandit. Amma har yau ba a kai shi kotu ba. Kuma ba mahaukaci ne yake magana ba, mai ilimi ne. Anya ko a cikin harkokin nan na tsaron Najeriya babu lauje cikin naɗi? In dai ba da lauje cikin naɗi ba, ta yaya za a yi mutum ya fito kullum yana cewa ga waɗanda suke da hannu a bandit, kuma tare da cewar mutumin nan da ake cewa shine mai hannu a bandit kuma wai shine ministan tsaro? Ta yaya za ka ba kura ajiyar nama kuma ka ce kana tsammanin ka je ka tarar da naman ka daidai? Ba zai yiwu ba. Bayan da za ka ɗauki ciyawa ko harawa ka ajiye raguna ko dabbobi, ka ce kuma kana jira ka je ka dawo ka tarar da wannan ciyawar. Idan har ta tabbata Dr. Bello Matawalle yana da hannu a harkar ta'addancin bandit, kuma an ɗauki ministan tsaro an ce shi ake da buƙatar ya zo ya kare wannan tsarin na tsaro, ai kaga an damar mana tsaro kenan. Haka ni kira na ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ko so ɗaya in har da gaske ake akan harkokin magance tsaron nan, a kirawo Murtala Asada ko a kai shi kotun kamar yadda yake faɗa, dan ya faɗi dalilansa, ya zo da hujjojinsa na tabbatar wadda cewa ƙaramin minista yana da hannu akan harkokin bandit. In ko ba haka ba, to ina tabbatar muku lalle ilalla abin ya dama tatsuniya, kuma ba so ake a kawo ƙarshen wannan harkokin ta'addancin ba. Ba ma zargin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da harkar bandit, saboda me? Harkar nan ta rashin tsaro ba daga shi ta faro ba, ta faro tun daga lokacin mulkin Obasanjo. Bayan Obasanjo, Umaru Musa Yar'adua ya gaji wannan matsalar. Bayan ita, Goodluck Ebele Jonathan ya zo ya gaji wannan matsalar. Bayan shi sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya gaji wannan matsalar ta tsaro. Yau ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shi ma ya gaje ta. Kuma duk lokacin da harkar ta zo, salon da take zuwa da shi daban ne. To har zuwa yaushe za a ci gaba da kashe maƙudan kuɗi akan harkar tsaro, kuma ba a daina kashe mutane ba, ba a daina sace mutane ba? Wuraren da babu matsalan ma yanzu fantsama take yi. Ya ilahi, abun tsoro, yau matsalan nan ta tsaro ta zo jihar Kano, ta shiga wasu yankunan na Shanono. Gashi ana magana in har ya tabbata ana raɗe raɗin cewa an ƙara sace wasu mutane kusan almost mutum 10 a Tsanyawa. Kaga abin ya matso kusa kenan. Duk abin da aka ce da ana jin sa a nesa, lalle ilalla dama mu dalilanmu na shiga siyasa ba wani abu ne ba illa mu shiga ko Allah zai iya taimaka mu mu kawo wani abu na gyara. To tare da cewa ko dan muna tare da gwamnati ko dan muna tare da wane kowa ne, ba za mu ga abin da ya dace ko mu faɗa ba mu ki faɗar abin da yake na gaskiya. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni mu yi umarni da kyakkyawan aiki, mu yi hani da mummuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar idan muka marra minkum munkaran falyughayyiru bi yadi, har zuwa ƙarshen hadisi, wa zalika adaful iman. To da muna kira ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, hakikanin gaskiya mu 'yan cikin wannan gwamnatin ne, mu muka zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kuma za mu ƙara zaɓarsa a 2027. Amma lalle ilalla a kalli harkokin tsaro. Harkokin tsaro ba ƙaramin al'amari ba ne, domin idan babu tsaro, da mu da ku babu wanda zai tsallake. Ina kira ga dukkanin 'yan majalisu. Yau na ga ƙoƙarin mai girma leader Alhassan Ado Doguwa, ya tashi a majalisa ya kalubalanci harkokin tsaro, kuma ya yi kira ga shugaban ƙasa lalle a sanya idanu akan wannan harkokin na tsaro. Muna yaba masa da irin wannan ƙoƙarin da ya hakika yayi namijin ƙoƙari, kuma muna kira ga dukkanin sauran 'yan majalisunmu lalle lalle su tashi tsaye su yi abin da ya dace. Sannan kuma na ƙara gaya muku cewar kamar yadda Alhassan Ado Doguwa ya umarci a kulle majalisa kar a ƙara buɗe ta har sai an gano inda matsalar tsaro take, nima ina tare da shi a wannan gurin.
Lalle ilalla kuma jaddada, lalle Murtala Asada da yake ta bayani akan cewar ya san inda Murtala Asada yake ta bayani akan cewar ƙaramin minista yana da hannu akan harkokin bandit. Lalle lalle ilalla kar a yi wasa da wannan maganar tasa, a tsaya a kalli wannan harkokin, tunda ya lissafa wasu mutane da dama wanda ya ce ya ba su kuɗi, har ma ya lissafa wani mutum wanda aka taɓa kamawa, ƙaramin ministan da kansa ya buga waya ya ce a sake shi, yaron sani. Kuma kullum Murtala Asadan nan fa ce ake a kai ni kotu in ƙarya nake, a kai ni kotu, amma har yau ba wanda ya taɓa kallon wannan al'amari ya ce wannan mutum yana da gaskiya, bari a saurare shi. Lalle idan da gaske ake, muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bincika, a kwakula, a bankaɗo, a tabbatar da cewar shi wannan ministan tsaron Dr. Bello Matawalle lalle da gaske, da gasken gaske ba ya da hannu a cikin wannan harkar. In ma a ɗauki shi Murtala Asadan a kai shi kotu, ko shugaban ƙasa ya sa hukuma ta tsaro ta kirawo shi ta tattauna da shi na sirri don a gano inda wannan matsalar take. In kuma Bello Matawalle yana ganin cewar abinda Murtala Asada yake faɗa ƙarya ne, to ko sau ɗaya ai ya kamata mu ga Bello Matawalle ya ɗauki Murtala Asada ya kai shi kotu. Amma har yau ba labarin Bello Matawalle ya kai Murtala Asada kotu, tare da cewar kullum Murtala Asada faɗa yake Bello Matawalle na da hannu a cikin harkar bandit, ya yi kaza, wannan su Halilu Sububun da suka rasu ya ce yaransa ne, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To lalle ilalla wannan magana anya ko babu ƙanshin gaskiya a cikin ta? Akwai buƙatar a bincika a kuma duba don a samar da bincike mai kyau in dai da gaske ake. Ina kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wannan abu ne mai kyau, lalle lalle a yi wannan binciken don a tabbatar. Wannan binciken zai tabbatar da cewar eh, Bello Matawalle na da hannu akan bandit ko a'a ba shi da hannu akan bandit. Sannan akwai Dr. Yahuza, Dr. Yahuza Getso yake kowane ne, wani masanin tsaro wanda ya ce duk wani ɗan ta'adda a Najeriya ya san shi, kuma ya ce duk wani ɗan ta'adda a Najeriya ya san inda yake, duk kuma wani hari da za a yi sai ya sani. Lalle shugaban ƙasa, idan da gaske ake, wannan Dr. Yahuza Getson a kirawo shi, shi ma ya faɗi inda bandit suke, tunda ai rage hanya ne. Yau kai ne zaka je unguwa kaza, sai wani ya ce a'a, na san gurin, ni ma can ne mu je. To akwai buƙatar inda gaske can ɗin zaka je ka bi shi ku tafi. Amma ta yaya ana cewa ga gobara a gabas, an ɗauki kuma ruwa an yi yamma da shi? Ai duk mutumin harkar tsaro, duk mutumin da ya ce ya san wani abu a ciki, ai kamata ya a nemo shi lalle ilalla. Murtala Asada ba ɓoyayye ba ne, kullum a gidansa yake kwana a jihar Sokoto. Wannan Dr. Yahuza Getson shi ma ba ɓoyayye ba ne, kuma ya faɗa ya ce ya san banda duk wani wanda yake ta'addanci a Najeriya, in ji Yahuza Getso, ya ce ya san shi. Duk kuma wanda yake harkar ta'addanci a Najeriya, Yahuza Getso ya san shi.